Kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah Ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara ɓata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu ta cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Wisal Hausa, in ba a manta ba, muna ci gaba da kawo muku tarihin babban gwarzo, jarumi, sadauki mai cikakken imani, Sayyidina Abubakar, mutum na farko mai daraja a cikin wannan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun tsaya a shirinmu da ya gabata inda muka yi bayanin shigar Sayyidina Abubakar addinin Musulunci da irin mutane da Allah ya azurta su da karɓan musulunci ta hannun Sayyidina Abubakar, da kuma ayyuka da Sayyidina Abubakar ya shimfiɗa na kirki wajen taimakon wannan addini da kuma yaɗa shi da kuma aiki da shi da kuma kiran wasu masu zo su yi aiki da shi. Sayyidina Abubakar, kamar yadda na faɗa cewa duk mutumin da zai magana akan wani mutum, labudda ne ya kalli abubuwa guda biyar kafin ya magana akan wannan mutumin. Na farko dai, ka dubi zuruf, wato zarfu makan da zarfu zaman. A wane zamani aka yi wannan mutumin, kuma a wane guri aka yi shi? Abu na farko da za ka yi la'akari da shi kenan. Da haka muka kalli yanayin ɗabi'a ta garin Makka a wancan lokaci, ko shubuhu Jaziratul Arab ko Jaziratul Arab, ko muka kalli ɗabi'a da yanayi na garin Makka da halayya, za mu ga yanayin ƙasa da yanayin guri da yanayin al'umma da ma canje-canjen yanayi na zafi, na sanyi, na bazara, na damuna, duk sukan yi tasiri akan ɗabi'an mutane. Wataran ma har da nau'in abincinsu da irin sana'ar da suke yi da irin gogayyarsu da wasu mutane ko kuma gogayyarsu akan kansu. Da haka in kana so ka wa mutum adalci a cikin maganganunka da ayyukanka, dole ne farko ka fara kallon zarfu zaman da zarfu makan, ma'ana zamanin da aka yi shi da kuma gurin da aka yi shi. Abu na biyu shine hala ta halayyar mutane a wannan zamani. Dole ne mu kalli cewa yaya ake a wannan zamani, menene ya sai ɗara, ma'ana me ya fi rinjaye a cikin rayuwar jama'a, menene kuma yake gudana na abin da ya shafi harkokin siyasa da ijtima'iyya, iktisadiyya da kuma hala wacce take siyasiya ma. Duk za ka iya kallon waɗannan ɓangarori domin kawa mutum hukunci akan tasirin irin yanayi, hala ma diniya, iktisadiyya da sauran siyasiya da sauran wato ijtima'iyya. Duk za ka iya kallon waɗannan ɓangarori guda huɗu domin kaiwa mutum hukunci da shi cewa tasirin inda ya zauna da irin yanayin siyasar gurin da irin tsarin mulki da ɗabaƙa ta mutane. Mutane za su kasance hawa-hawa: akwai masu mulki, akwai 'yan kasuwa, akwai masu ilimi, akwai sadaukai, akwai jarumai, akwai mata, akwai yara, akwai bayi, akwai kuma shi ma yanayi ma na abin da ya fi rinjaye a kan ɗabi'an mutane da halayensu da zamantakewarsu na siyasa da na addini. Sannan abu na uku, za a kalli abin da ya shafi wato yanayi na mutum dangane ga shi kan kansa halittarsa, irin yadda Allah Ta'ala yake ba mutane ɗabi'o'i da halaye daban-daban a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane guri. To wannan shi ma yana da tasiri wajen yi wa mutum hukunci a kan yadda za ka ɗauke shi ko za ka yi magana a kansa da sauransu. Sannan abu na huɗu, dole ne ka san mutum duk inda yake, kowaye shi, in ba annabawan Allah Subhanahu Wata'ala da Allah ya ba su isma ba, to fa yana yin daidai, yana yin kuskure. Sai dai akwai mutane sun kasu kashi biyar dangane ga yanayin rinjayen menene ya fi a rayuwarsu. Wani mutumin kirki ya fi rinjaye a rayuwarsa, har ma mutane ba su san shi ba sai da kirki kawai. Na biyu, akwai wanda rashin kirki ya rinjaya a halayyarsa, har jama'a sun zamo ba su san shi ba sai da rashin kirki. Sannan akwai wanda yana da kirkin kuma yana da rashin kirkin, amma kirkin ya fi fitowa, ya fi rinjaya a cikin rayuwarsa. Da za ka ce a ba da shaida a kansa, Tsakanin wanda za su yabe shi da wanda za su soke shi da wanda za su faɗi wani abin kirki a kansa, za ka ga cewa wato masu faɗan kirkin sun fi yawa, saboda kirkin ne ya fi rinjaye, ya fi yawa, ya fi shahara, ya fi yaɗuwa, ya fi bazuwa a cikin al'umma. Sannan akwai wanda yana da kirkin, yana da rashin kirkin, amma rashin kirkin ya riga ya yi tasiri a rayuwarsa, har mafi yawan jama'a sun fi masa shaida da rashin kirki, duk da yana yin kirkin, amma rashin kirkin ya fi fitowa, ya fi shahara, ya fi bazuwa, ya fi yaɗuwa, ya fi shiga kunnuwan jama'a. Don haka abin da suka faɗa a kansa kenan. Sannan wani za ka ga cewa zama masturul hal, ma'ana ba za a iya yin wani hukunci a kansa ba saboda rashin gogayya ko rashin mu'amala ko rashin zamantakewa da shi a cikin al'umma. Za ka ba za ka iya samun wasu kalmomi na yabo ko na suka ba dangane ga shi wanda za ka iya masa hukunci, wanda malamai suna da irin waɗannan mutanen. So dole ne mu kalli irin waɗannan zuruf ɗin da kuma yadda za a yi. Sannan kuma wajen shaida ga mutum dangane ga so ko ƙi, shi ma akan samu mutane sun kasu kashi huɗu dangane ga soyayya. Akwai mutumin da masoyinka ne, har ma ya nutse a cikin ƙaunarka da sanka, da haka duk abin da zai faɗa a kanka zai faɗi alkhairi ne tsantsa. Ko da ya ga wani abu na kure ko wanda bai dace ba, ba zai faɗa ba saboda soyayya ta rufe masa ido, hukuncin kawai da yake shine da soyayya. Sannan na biyu, akwai wanda ƙiyayya kuma ta riga ta masa tasiri a kanka, maƙiyinka ne. So ko da ya ga abin kirki ko ya ga abin da ya dace ko abin da ya kamata a cikin rayuwarka na kirki, ba zai faɗa ba, zai rufe idonsa ya dinga fito da abin da yake kuskure ne ya faru, kuma yana masa ƙari, yana ƙara muzanta wannan mutumin da baya so ta hanyar bayar da labari a kansa na abin da yake faɗa. So da haka waɗannan biyun, wanda so ya rufe masa ido da wanda ƙi ya rufe masa ido, mafi yawa maganganunsu ba a karɓar su a kan mutum. Sannan akwai kuma wanda yake shi wato abin nan masoyin ne, amma soyayyar ba ta rufe masa ido ba. Wato wanda soyayya ba ta rufe masa ido ba shine wanda zai faɗi abin da ya shina na gaskiya game da kai, ya faɗi kirkinka, ya faɗi mutuncinka, ya faɗi darajarka, kuma yana yi yana sakaɗawa da abin da ya shina na kurakurai, kuma yana ba da uzuri akan kurakuran. Sannan kuma akwai wanda shi kuma maƙiyin ne, amma ƙiyayyar ba ta rufe masa ido ba. Zai faɗi abubuwan da ya sani na ƙiyayyar, amma in ya gamu da wani abu mai kyau wanda ya kamata a faɗa, to ƙiyayyar ba za ta rufe masa ido ba, zai faɗi wannan abin na kirki ko da akan maƙiyinsa ne. Saboda haka wannan shine hukunci da mutane suke yi dangane ga waɗanda suke rubutu. To sannan abu na biyar ma, ana duba shi kansa wanda ya ba da tarihin da lokacin da aka wallafa littafin da kuma lokacin da aka fitar da shi da ma shi kansa mai littafin. Domin wata rana su kansu masu talifi wannan abin da muka faɗa yakan yi tasiri a kansu. Sannan wata rana kuma yanayin zuruf da suka samu kansu, cewa watakila kamar misali mafi yawan littattafan da aka wallafa a kan daular Umawiyya an yi su ne a lokacin daular Abbasiyya. Da haka ba ka da iko ka fitar da wani littafi wanda zai bayani cikakke da yabo da girmamawa da mutuntawa da darajtawa da faɗar falala da martaba da ƙasaita da burin ƙasa da yaɗuwa da zama da aiki wanda wannan daula ta yi. Domin lokacin da ake wallafa waɗannan littattafai, daular da ta zo ta fatattaki waccan daular ta samu gindin zama, kowa yana jin tsoronta, ba za ka iya yaban waccan daular da ta gabata a cikin rubutunka da wallafe-wallafenka ba. Da haka sai zama fiye waɗanda suke talifi suka ji tsoron bayyana wani abu. Saboda haka sai ya zama har ma siyasa ta shiga cikin harkar wannan rubuce-rubuce, siyasa ta shiga cikin harkar wannan karance-karance, ta yi tasiri kuma akan yi hukunci da ita. Wannan shi ma ya taimaka wajen samun cikakken rubuce-rubuce waɗanda za a yi hukunci da su. Shi yasa ake samun son rai da son zuciya wajen kawo ruwayoyi, in ma ga shi kansa mai wallafa littafin ya riga ya ɗauki matsayi, yana cikin maƙiya ne. So da haka zai yi ƙoƙari ya binne abubuwan kirki, ya fito da abin da ya san za su muzanta abin su lalata shi. Sannan kuma duk wani abu da ya san zai kwarzanta abin ya ƙayatar da shi ko ya nuna kyansa, zai ƙoƙari ya kau da kai daga barin wannan. To wannan shi ma ya taimaka wajen waɗannan rubuce-rubuce. To Sayyidina Abubakar As-Siddiq da kowa ya haɗu akan mutumin kirki ne. Duk wanda bai kalli kirki a jikin Sayyidina Abubakar ba, to daga jikinsa ne babu kirkin. Ma'ana idan ka zamo taɓararre ko ka zamo lalatacce ko ka zamo wato gurɓatacce, sai ka dinga jin kowa ma gurɓatacce ne. Haka na in ka zamo wato baka da lafiya, kana wani irin ciwo, in aka baka ruwan daɗi bakinka sai dinga nuna maka ruwan zartsi ne, alhali matsalar ba daga ruwan ba ne, daga bakinka ne. Saboda tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗe da tarihin Sayyidina Abubakar. Shaksiya wato rayuwar Sayyidina Abubakar juz'i ne ko kuma ya narke a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin duk wani motsi da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi, kaso 99 da Sayyidina Abubakar suka yi. Don haka ne ma in kana bayar da tarihin Sayyidina Abubakar zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta fitowa a ciki. In kana ba da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ji Sayyidina Abubakar yana ta fitowa a ciki, domin rayuwarsu ta zamo a haɗe take. Mun shiga da Sayyidina Abubakar, mun fito da Abubakar, mun tafi da Abubakar, mun zauna da Abubakar. Abubakar sun tafi da Annabi, sun dawo da Annabi, sun zauna da Annabi, sun shiga da Annabi, sun fita da Annabi. Haka za ka ji abin yana ta tafiya a jere a jere. Don haka kenan juz'in rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne a jikin Sayyidina Abubakar. Wannan ya sa ma Sayyidina Abubakar ya samu laƙabobinsa da muka yi bayani guda biyar ne daga aikin da ya yi. Ba haka kawai aka sa masa laƙabi ba. Mun ce a cikin laƙabinsa akwai As-Siddiq, ana cewa Abubakar As-Siddiq. A cikin laƙabinsa ana ce masa Al-Atiq, Sayyidina Abubakar Al-Atiq. A cikin laƙabinsa ana ce masa As-Sahib. A cikin laƙabinsa ana ce masa Al-Atqa. A cikin laƙabinsa ana kiransa Al-Awwahu. Waɗannan laƙabobi guda biyar da Sayyidina Abubakar yake da su, duk za ka ga tajriba ce ta aiki. Misali Al-Atiq, masu bayanin da muka gabatar cewa ɗayan abu huɗu ko biyar yasa ake kiransa Al-Atiq, ko saboda kyan fuskarsa. So Sayyidina Abubakar ba mutum ne mai jiki ba, siriri ne kamar yadda muka yi bayani, sannan kuma ba wato fari ne, kuma farinsa mai kyau, sannan fuskarsa za ka ga cewa ta yi wato ciki irin ba mai irin naman nan ba ne, sannan kuma ba mutum ne wanda yake wato abin kyama ba ko abin gudu ba ko wanda zai dame ka ba. So mutum ne mai kyan sifa da kyan hali. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu kamar yadda muka faɗa ba sa haɗuwa sosai a jikin mutum. Za ga wani yana da kyan sifa ba shi da kyan hali, wani yana da kyan hali ba shi da kyan sifa, wani ba shi da kyan sifa ba shi da kyan hali. Mafi cikan mutane shine wanda Allah ya ba shi kyan hali da kyan sifa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka ta ɓangaren Al'atiq kenan, ko kuma wanda mahaifiyarsa ta yi taɓarin 'ya'ya ƙarshe shi ya zauna aka sa masa Al'atiq, wato Atiku ya zama ya 'yantu kenan daga 'ya'yan da suke mutuwa, ko kuma atiqun minan nari Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ataka wanda yake dan asali fitaccen mutum wanda yake wato ba jabu ba, ba kuma hauren bako ba. To sannan kuma mun ji cewa a cikin sunansa akwai As-Siddiq, wanda kuma ka san daga sidiku ne, wato mai gaskiyar gaske, mai gaskiya, maganarsa gaskiya, tafiyarsa gaskiya, aƙidarsa gaskiya, ibadarsa gaskiya, halayensa gaskiya, mu'amalarsa gaskiya. Duk rayuwar Sayyidina Abubakar mamaye take a cikin gaskiya. Saboda haka wannan kaɗai ya isa ya ƙara kwarzanta da fito da matsayin Sayyidina Abubakar da ya shahara da kalmar gaskiya, wanda kuma mun san gaskiya ita ce rayuwa gaba ɗaya. Alaikum bisidiq fa inna sidiqa yahdi ilal bir wa innal birra yahdi ilal janna. Saboda haka wanda ya siffatu da saffa irin ta Sayyidina Abubakar, ya siffatu da sifa irin ta Sayyidina Abubakar, to ya ɗauko siffofi irin na 'yan aljanna, kuma ya shiga cikin mutanen da Allah yake so, su ne masu gaskiya. Alaikum bisidiq fa inna sidiqa yahdi ilal bir wa innal birra yahdi ilal janna. Saboda haka za mu ga cewa a cikin halaye babu halayen da suke fito da mutum nan take su ƙara kwarzanta shi, su ba shi matsayi, su ba shi ƙima irin gaskiya. Ko babu halin da ke zubar da ƙimar mutum da mutuncinsa da darajarsa da martabarsa warwas a ƙasa irin a ce mutum ya shahara da ƙarya. Shi yasa za mu ga mu a yarenmu tun kafin ma wato ƙarya ta zamo abin ƙyama, abin suka a cikin addini, a ɗabi'o'inmu za ka ga cewa ana kin ƙarya. Ita kanta kalmar ƙarya ai wata bishiya ce, wani tsiro ne, wata bishiya ce wata za ta fito ta yi kyau amma ba za ta yi 'ya'ya ba. Shi yasa ake cewa ƙarya fure take ba ta 'ya'ya, ma'ana ƙarya ba za ta yi maka 'ya'ya ba. Ko a ce wannan ƙarya ne, ko a ce ramin ƙarya ƙurarre ne, ko Ko ce mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Kaga har ma ce ake a tsina uwar mai ƙarya, ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta, da sauran kalmomi da zaka ga cewa ana ƙyamar ƙarya, ana gudun ƙarya, ana tur da ƙarya, a ce ƙaryarka ta sha ƙarya. Saboda haka an san maƙaryaci ba mutum ne wanda yake abin yabo ko abin girmamawa ko abin mutuntawa ko abin darajtawa a cikin al'umma ba. To sifar da tafi kowace daraja a cikin siffofin ɗan adam na zahiri, farko a samu gaskiya. Domin duk irin halin da kake da shi mai kyau, in dai an siffanta ka da ƙarya, to an rushe ka, an rugurguza ka, an watsar da kai, an yi tir da kai, an yi koma baya da kai. Da haka wannan suna na as-siddiq yana nuna darajar sayyidina Abubakar yake da shi. Da muka ɗauko abu na uku, as-sahib. Wannan daraja da aka ba sayyidina Abubakar as-sahib, ita kanta tana ƙarƙashin ko ƙarƙashin ayar da ta kawo wannan suna ko ta ba sayyidina Abubakar wannan sifa, ta faɗi darajojin sayyidina Abubakar a nan kusan guda bakwai. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ce iz yaqulu li sahibihi, iz yaqulu li sahibihi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Kun ga wannan darajojin sai na Abubakar sun fito. Na farko Allah ya ce iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi, shi da wa? Shi da sayyidina Abubakar. Saboda haka wannan daraja ce cewa Allah ya ce kafirai sun fitar da shi, kenan shi ba kafiri ba ne tunda kafirai suka fitar da shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru. Da haka wannan shaida ce ta farko da Allah ya bayar akan imanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da imanin abokin tafiyarsa sayyidina Abubakar, domin su biyu suka fita. Allah ya ce id akhrajahu alladhina kafaru. Da haka wannan aya ta nuna Abubakar ba kafiri ba ne, ko ba zai taba zama kafiri ba, domin Allah ya saukar da wannan aya domin ai ta karanta ta har ƙarshen duniya. To ba za a ce id akhraja allazi kafara kafaru ba. Saboda haka iz akhrajahu alladhina kafaru, wannan daraja ce da kariya ta dindindin da Allah ya ba wa sayyidina Abubakar da ya ce id akhrajahu alladhina kafaru. Me yawa wani ya ce to ai ana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce eh, tare da sayyidina Abubakar. Ka bi ayar zaka ji, iz akhrajahu alladhina kafaru id huma fil ghari. Kaga nan Allah ya ce iz huma fil ghari, Allah ya haɗa su a cikin damiri na tasniya musanna. Allah ya ce su biyu. Wannan ita ce ma'iya ta farko da Allah ya haɗa su a damiri ɗaya da sayyidina Abubakar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idh huma fil ghari. Kaga daraja ta biyu kenan. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokinsa, shi waye yake ce ma wa? Da haka a nan abu biyu ne, aboki da abokinsa. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokinsa. Kenan Allah ya tabbatar da abokantaka da aminantaka tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar. Iz yaqulu li sahibihi, Allah ya tabbatar da wannan suhuba din, wato abokantaka ta kud da kud tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar. Ba sayyidina Abubakar ne ya ce ni sahabin annabi ba ne, a'a, sai annabi ne, Allah ne ya ce wa Abubakar abokin annabi. Iz yaqulu li sahibihi. To menene suhuba? Tayiwa wani ya ce ai suhuba tana ɗaukan ma'anoni da dama. Sai mu ce ƙwarai, suhuba tana ɗaukan ma'anoni da dama. Akwai ma'anarta a lugha, akwai ma'anarta a istilahi, akwai ma'anarta ma kusan takan zo ne gwargwadon abin da aka raba. Don waɗanda suka zauna da annabi a Makka ma ana kiransu sahibai, amma kowanne idafar da siyaƙin shi yake nuna irin suhubar da Allah yake nufi. Misali, Allah ta'ala yana magana akan waɗanda suka yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke masa ƙage. Allah ya ce ma bi sahibukum min jinna, ma bi sahibukum min jinna, wannan abokin naku babu hauka tare da shi. Wa ma sahibukum bi majnun, abokin nan naku ba mahaukaci ba ne. So da haka wannan kaga ya nuna waɗanda ake magana da su sun fita daban. Suhuba su suhuba ce ta gari ko ta ƙasa ko ta yanki guda, ko kuma suhuba ce ta zamantakewa, amma da bambanci. Domin da ya ce ma bi sahibukum min jinna, ya nuna kenan ana raddi ne ga masu tuhumar annabi Sallallahu alaihi wasallama da hauka, su ne kafiran Maka. Da haka kaga kenan suhubar a nan ta bambanta, domin su tuhumarsa ake, raddi ake musu, amma wannan tabbatar da suhuba ake, can kuma raddi ake ma ga waɗanda suka zauna da Annabi, sun san hankalinsa, sun san darajarsa, sun san mutuncinsa, sun san matsayinsa, sun san kimarsa, sun san martabarsa, sun san isarsa a tsakaninsu, har da kansu suke masa laƙabi da Al-Amin As-Sadiq, mai gaskiya, mai amana. Amma daga baya kuma suka zo suna zarginsa da wannan. Shine Allah yake gaya musu, ai kun zauna da shi. Domin daga cikin ma'anan suhba akwai almulazim, akwai mulazama, ka lazimci mutum ko ɗan tsawon lokaci ko ɗan wani zuwa lokaci. Sannan akwai sahibu shai, almaliku lishai, as-sahibu alqa'imu ala shay, almulazimu lishai. Duka ma'anonin suhba tana ta'allaka ne ko tana zagayawa ne ko tana kai komo ne ko tana bibiya ne tsakanin waɗannan wato ma'anoni da muka yi bayani. Da haka kenan a nan suhuba ce ta daraja da mutunci da kima tsakaninsu. Sahibin mutum shine wanda rayuwarka da shi da ita ta zamo kun haɗu a wasu abubuwa, domin ba ka iya abota da mutum sai an samu ko dai aƙida ku iri ɗaya, ko kuma halayenku iri ɗaya, ko kuma sana'ar ku iri ɗaya. Ma'ana dai ba yadda za a yi wani ya zama abokinka. Alkulubu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Saboda haka idan zuciya ta zamo ɗaya, halayya da ɗabi'a da tsarakuntaka ne ya zo kusan ɗaya da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar, shi yasa wato suhubar su ta zama wannan doguwar suhuba tun kafin lokaci har zuwa ƙarshen rayuwa. Saboda haka wannan zai kul sabihi daraja ta uku. Sannan na huɗu Allah ya ce masa la tahzan. Lalla shine wannan Manzan Allah yake wa Sayyidina Abubakar. Me huzunin da Sayyidina Abubakar yake ciki wanda har Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake lallashinsa? Ko menene huzunu? Huzunu shine ka damu, ka nuna damuwarka akan abu. Malamai sun yi saɓanin tafsirin alhammu wal huzunu da kuma algammu. Wasu kan ce bakin cikin da ya wuce, da bakin cikin da ake ciki, da bakin cikin da zai zo. A cikin waɗannan kalmomi guda uku ake fitar da nau'in bakin ciki wanda ya wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo. Wasu na cewa alhuzunu a ammu daga waɗannan, shi yasa Allah yake fi kore huzunu a cikin Alƙur'ani, wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, saboda alhuzunu a ammu min alghammi wa ahammu min alhammi. Saboda da haka ya fi faɗi, ya fi girma, zai iya haɗa abin da ya wuce da wanda ake ci da wanda zai zo. Wani baƙin ciki da damuwa sai na Abubakar yake ciki? Damuwar kada wani abu ya samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, damuwar kada masu nema ko masu bincike ko masu bin diddigi da kwakwafi su gano inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan shine damuwar da Allah ya tabbatarwa da Sayyidina Abubakar ita a ransa, cewa yana da damuwa akan kada wani abu ya shafi manzo Allah, wanda wannan shaida ce ta imani, domin abin da kake so, kake ƙauna, kake girmamawa, kake mutuntawa, shi kake damuwa da kada wani abu ya shafe shi. Sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani wa yadhkuruni iza ma gibtu anhu wa arjuhu lina'ibati zamani. Sadiqi man yazudu sharra anni, abokantaka da mutum shine man yazudu sharra anni. Da abokinka na gaskiya shine wanda yake yunkuri, yake himma, yake harama, yake ba da ƙwazo wajen ya ga cewa ya tunkuɗe wani sharri wanda zai iya afka maka ko zai iya samun ka ko zai iya biwa ta kanka. Wa yarmi bil adawati marramani, kuma shine wanda yake wato nuna ƙiyayyarsa da gabarsa daga wanda yake gaba da kai. Duk wanda yake abokinka ne na gaskiya, to bayan yana kare mutuncinka da matsayinka da darajarka, to za ka ga in ya ga wani yana faɗa da kai ba wani dalili, to zai taya ka, zai shiga ɓangarenka domin wannan abokantaka. Wa yadhkuruni iza ma gibtu anhu, abokinka shine wanda in baka nan zai dinga cewa wa ina wani ne, kwana biyu ban gan shi ba, ina ya tafi, ina yake, ina ya ɓuya, ina ya shiga. Duk sai ya damu, bai ganka ba, bai ji ka ba, bai kuma san inda kake ba. Saboda haka wannan shi ma alama ce ta suhuba wacce take mai kyau. Wa yarmi bil adawati marramani wa yadhkuruni iza ma gibtu anhu wa arjuhu lina'ibati zamani. Idan wani abu ya taso maka na damuwa ko wani abu ya taso maka na tashin hankali, Gurinsa kake tafiya, gurinsa kake zuwa, gurinsa kake neman kariya da agaji domin ya taimaka maka. Wannan ita ce abokantaka ta gaskiya, ita ce abokantaka ta amana, ita ce abokantaka tabbatacciya. Shi da mutum ya ji yana da damuwa idan wani abu ya same ka, kuma yana ƙoƙari ya ga cewa ya kare mutuncinka da matsayinka. To da haka Allah ya tabbatar da wato damuwa shine abu na huɗu ga Sayyidina Abubakar, wato yana da damuwa game da kada wani abu ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daraja ta huɗu sai ya tabbatar cewa Sayyidina Abubakar kuma annabi yana lallashinsa, yana cewa la tahzan inna Allaha ma'ana, la tahzan inna Allaha ma'ana, kada ka damu, kada ka nuna bakin ciki da bacin rai, Allah yana tare da mu. Shi kansa lallashin da annabi yake Sayyidina Abubakar wata daraja ce, domin ce annabi yana lallashinka dan ya ga ka shiga damuwa a kansa, har kuma yake kwantar maka da hankali. To wannan shi ma wata daraja ce da aka kawo ta Sayyidina Abubakar a wannan gula ta hazan. Sannan sai ya ce inna Allaha ma'ana, wanda ita ce daraja ta biyar, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Wannan ma'iyya din ita ce mafi darajar ma'iyya. Malamai sukan ce ma'iyya ta kasu kashi uku. Akwai ma'iyya amma li jami'il khalq, wanda ma'anarta shine an-nusr wa ta'yid da sauransu. Akwai kuma ma'iyya khassa, akwai ma'iyya khassatul khassa. Ma'iyya amma shine da Allah yake cewa wallahu ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Wannan ya shafi kowa. Allah yana tare da mu da saninsa da gudanarwarsa da ma'ani na rububiya. Shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. To da mallakan da gudanarwar da kuma wato mallakar, duk waɗannan abubuwa ne da Allah yake yi mana, yake tare da mu da shi, ba wai yana tare da mu da zatinsa a ko'ina ba. So da haka ma'ana ta biyu shine wato ma'iyya khassa, wanda Allah ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun, inna Allaha ma'as sabirin ma'al muttaqin. Wannan ma'iyya ce khassa. Akwai khassatul khassa da ce cewa innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku asma'u wa ara. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar la tahzan inna Allaha ma'ana, innani ma'akuma asma'u wa ara. Inna Allaha ma'a man ma'a Abi Bakarin wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah yana tare da su. Don haka in Allah yana tare da kai, me zaka samu? Idan Allah yana tare da kai, to ma'anonin ƙauna da soyayya da taimako da agaji da kariya duk zaka same su daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan daraja ce kuma annabi ya tabbatar inna Allah ma'ana, ma'ana yana tare da su da kulawa da kariya da soyayya da ƙauna da agaji da tallafi da tsaro, duka ba abin da zai same su, inna Allah ma'ana. Sai kuma ya bashi daraja ta shida, fa anzalallahu sakinatahu alaihi. Sakinatu alaman, wannan damirin wasu ce yana koma kan Sayyidina Abubakar, domin shine yake cikin damuwa, shine ya damu da kada wani abu ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai tada hankalinsa. Har ma a cikin kissar da za mu kawo a lokacin hijira suna tafiya, yana cewa an ce sai na Abubakar sai zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dawo daman annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dawo hagun annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi yake tambayarsa ya ga yana tafiya kwan gaba kwan baya, sai yake cewa shi kadai ne abokin tafiyarsa a wannan lokaci. In ya shiga gaba sai dinga tunanin kada a kawo masa farmaki ta gaba a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya tuno to ai za a iya kawowa ta baya, sai ya koma baya. Sai kuma tunanin za a iya zuwa ta hagu. Da haka kenan ya zama shine bodyguard na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace saboda ni idan na mutu ko an kashe ni ko an ji min rauni ko an lahasta ni, Abubakar kaɗai ya shafa da iyalansa. Kai ko duk wani abu da zai taɓa ka ko ya shafe ka ya shafi al'umma ne gaba ɗaya. Allahu akbar. Ga wannan shine tunani, shine lissafi, shine ka fifita wato wanda ya fi ka daraja, wanda ya fi ka kima, wanda ya fi ka mutunci, wanda ya fi ka kaza, domin yana ga shi komai ya same shi ba komai, iya shi da iyalansa za a wa ta'aziyya. Wannan kuma saƙo ne, daraja ce na duniya gabaki ɗaya. Kun ga wannan ya isa ya nuna mana irin matsayi da girma na Sayyidina Abubakar a cikin wannan aya. Fa anzala sakinatahu alai wa ayyadahu bi junudin lam tarauha. Ya ƙarfafa annabi, ya taimaka annabi, ya ba annabi dama da wannan bataliya da wannan runduna, wanda za mu ji ragowan darajoji da matsayi da Sayyidina Abubakar yake da su A cikin wannan bayani da muke gabatarwa na tarihin Sayyidina Abubakar a cikin wannan shiri namu, da fatan za a ci gaba da binmu domin a ji yadda abin zai kasance. Muna muku fatan alheri. Allah ya saka mu duk waɗanda suka taimaka wajen cin nasarar wannan shiri baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.